Zan miƙa abin magana ga chairman na occasion, Ambassador Imam Sa'id Tigi, domin ya gabatar da rufe taro da kuma wanda zai yi mana addu'a, insha Allah.
Zai magana. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ƙarshen wannan lecture da Farfesa Ilyasu Usman Ona ya gabatar. Hakika ta ƙunshi abubuwa da dama. Na farko dai kusan bulala ya ce muna kusan kashi 90 ta shahe mu gaskiya. Sai mu ƙoƙari mu gyara. Mu ƙoƙari mu gyara. Allah ya ba mu lokaci, ya ba mu lafiya, kuma ya ba mu dama mai faraga. Allah ya ba mu dama. Muna da dama yanzu in ba mu kasa ba. Mu gyara. Kuma kowa da ya tunanin cewa lalle ya so zartar da wani lokaci na shi, ya rasa wasu abubuwa cikin. Ba wanda zai zo ce 100% shi ya amfani da lokutansa. Babu shi. Saboda haka mu ƙoƙari mu gyara, kamar da na roƙe shi ya karanta mana ayan nan ta ƙarshe. Na biyu, malam, za mu tabbatar da cewa ba farfesa na larabci ne kawai ba, ni na cewa har da Hausa ya karanta ya kai matsayin farfesa. Ko ba gaskiya ba?
Da Allah ya ta hankuri da Hausa, da Hausa na da rauni.
A, ai ka kai farfesa na Hausa. Dan ni da littafin ya ce wanda turanci ne za a lecture a ca da Hausa, ya ce, a, da Hausa, to kuma na tabbatar ga shi.
Ai ni ma na so a ce mu da turanci, sai shi Alhaji ya ce wai da Hausa, sai na yi shiru ce to babu komai.
To kuma jama'a ku diba, ya yi amfani da lokacinsa, ya gaya mana ya karatu a Enugu da ina jin Afikpo ko? Sai Sokoto. To kaga Afikpo da Enugu ai ba Hausa ake ba. To it means Hausarsa da ya koya a Sokoto ne lokacin da ya yi karatunsa. Ya koye ta kuma ya kware a cikin Hausa. Kaga shi ma kila ma digiri biyu da na Arabi da Hausa. Allah ya saka malam da alkhairi. Yawa, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma abin da malam ya koyar da mu, ya koyar da mu aƙida kyakkyawa, kyakkyawa aƙida. Lokaci wannan shi ne muhimmi gare mu ga rayuwar mu. Yi ƙoƙari mu ribanci da shi domin Allah ya gafarta mana. Akwai ɗan uwan da ya yi tambaya a wajena, ya kuma yi wurin Malam Aminu, yana roƙo malam inda kace kaga ana cin naman mutane, wai yana nufin shi na giba ne, naman mutane na giba ne ko To kaji.
Ci na gaskiya fa. Kai ma ka gan shi.
Yawa.
Ranar nan ban yi bacci da dare fa.
Ka gani ma na ce
Na kasa yin bacci da dare. Suna yanko shi, wallahi sai ka ɗauka kamar ragon layya ne ake yankowa. Me yasa aka lalace haka? Me yasa za a lalace haka ne? Me yasa al'ummar annabi za su koma haka? Wallahi abun ya ban tsoro sosai, ya ban tsoro wallahi. Menene wannan? Kuma Hausa suke yi na gaskiya ba na wasa ba. Eh? Saboda aikin su ko?
To alhamdulillah, Allah saka malam da alkhairi. Kuma wannan karatu Allah ya sa ya zama sanadin tsiran mu gobe kiyama.
Ya kamata malamai su bar faɗa tsakanin junansu. A tashi a yi ta wa'azi na gaskiya. Wancan soke wancan, wancan bai kawo ci gaba fa. A tashi tsaye a yi ta yin abin da ya kamata na gaskiya. Su sama mutane aƙida mai kyau da kuma ilimi na addini na gaskiya.
Amma wannan ake ba magana ce wani ya ce wai karatun Qur'ani zai hana wani. Allah ya sauke. Kada a ɓata lokaci da yawa, Ni ne nake ɓata lokaci, malam wa'azi ya mana ya amfani mu da yawa. So zan kira abokin malam wanda suka yi karatu tare da shi, Malam Tukur.
Shek Tukur ba.
Wanda shi ne na wannan masallaci.
Ok, shi Shek Tukur.
Eh, ai shi ne ba.
Bunk ɗina na kasa, nashi na sama. Haka zai taka ni, ya taka ni ya hau sama wannan lokacin.
To shi ya sa ni ga ya dace.
Amma gaskiya abin da ke ban mamaki akan Tukur.
Ai shehi ne.
A wannan lokacin, waƙoƙi na Shata, na Rambaɗa, na wane ne, daga bakinsa na fara sani abubuwa. Yana aiki yana yin su. Sai na ja ce wai yanzu malami ne babban su, kaga ni ko Allah.
Ya bari, ya bari, ya tuba. Ya tuba ya
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
So, za mu kira deputy imam, Ustaz Ahmed Tukur da zo mana da addu'a.
Alhamdulillah.